To, Allah ya sa dai mutumin yana gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaika salamu.
Ai kana nan.
Alhamdulillah.
Ai na to na ga rana ta yi, nace to Allah, nace Allah ya sa dai kana gidan.
Alhamdulillah. Ina gidan wala, muna ta tasbihi, ka san rayuwa ya kamata kullu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gida?
Ya ƙoƙari.
Allah alhamdulillah.
Sannu dai.
Ka san ina aiki a asibiti.
Eh, ƙwarai ku, ai ni ne mamaki na ga ai ka zo babu kayan likita.
A'a, ai yau din ne gaba ɗaya ina bin makota ne, ina dan neman taimako.
Allah Ubangiji ya sa taimakon na alkhairi ne.
Wallahi.
Ka san da ke abin ya zama ɗaya. Da makauci da makauci, ko da a ce baka nan zaka yi tura gidan ka ce to matar in wani abu ne a bayar.
Eh wallahi.
Ko gidan ka ba abinci ba, ka zo gidana ka ce a ba da abinci.
A'a, shi wannan abun ma ai ba na gida ba ne.
Allah sarki.
Dole ai maganar ni da kai ce.
Ko?
Wato a asibiti ne ake buƙatar irin jini haka, jama'a suna dan babba da jinayensu.
Eh.
To wata unguwar sai a ba su kama wannan.
Eh.
Unguwa guda sai su cika shi sama da mutum 100.
Eh, Allah. Wannan ɗin?
Eh.
Yi wannan galan wai?
Eh. To sai yana da yawa dai gashi.
Lita nawa ne?
Sai na duba na duba na ga to ai kai a matsayinka na malami kuma makocina, alfahari nake da makotaka ta da kai.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Sai na ce bari in taho da wannan galan ɗin.
Eh.
Tsakanin ni da kai, tunda kana gaya mana muna ji.
Eh. Eh.
Mu za mu yi ta maza mu biyu, za mu cika shi da jini. To ni yanzu na zuba da ya kai kamar iyana. Shi ne na ce bari in zan kama shi da Allah ka ɗan ƙarasa.
Wai me kace? Ni fa ga magana taka ta kama tana gaba tana da baya, tana gaba tana da baya. Maimaita min.
Jini ne ake nema a asibiti za a ƙara jama'a.
Allah sarki.
To a wannan abubuwan da za a ƙara jama'a, unguwa guda an kai musu wannan sukan cika hidam da jini.
Eh. Allah sarki.
Unguwa guda.
Eh.
Na ce a matsayinka na malamin unguwa da nake makotaka da kai, ina alfahari da kai.
Ƙwarai kuwa. Eh.
Kuma kana faɗa wa mutanen unguwa magana ɗaya kake yi, kowa ya bi.
Eh.
Kowa ya ji magana ka.
Ƙwarai kuwa.
Na ce bari mu ta maza ni da kai. Za mu cika wannan galan da jini a je a ƙara jama'a a asibiti.
Kace menene?
Ba sai ka cika shi ya zubo har baki ba.
Ina ba Allah makoci na kake ko?
Eh.
Ba ni da imanin da zan iya bayar da jini har rabin wannan. Alƙur'an ba ni da Ku daina ɗauka.
Haba malam. Kai kake gaya mana fa muna ji.
In dai abin da na faɗa ne ku daina ɗauka.
Haba malam, kai ka ce baka da imani.
Ban da hi akan jini in ba da wannan, ni na ba da jini in rasu ko?
Malam, kai fa kake faɗa mana magana mu ji.
Eh? Ku daina ɗauka.
Malam, yanzu ka fi so a bar mutane a kwance a asibiti.
To ni dai in kwanta, wasu su ta ni in kwanta? Mahaukaci ne kai. Ma fi hada mushkila ta'al kulli yawmil qiyamati?
To ko na matarka ne da Allah ɗan karɓo mana.
Na ci ubanka wallahi.
Ba komai. Ai ba shi da imani wallahi tallahi. Bari in tafi gidan wannan rara dan wadan nan je ko Allah ya sa ya ba mu. Ka san wadanni akwai. Bulldozer sai aiki. A Allah ya gafarta. Ai gidanka na to yanzu.
Lafiya dai? Lafiya kace ka je gidana nema na?
Wato daga gidan malam dan kuda nake.
To.
Ka san asibiti ne ake neman taimakon jini.
Eh.
To shine na karɓo wannan galan. Nace bari in karɓo shi da ni da kai bawan Allah da kuma shi malam dan kuda. Za mu haɗu mu cika wannan da jini, za a je a kai asibiti a ringa ƙara jama'a. Shine to shi malam dan kuda ya hana. Ni na zuba na iya nan. Shine nace bari in kama shi da Allah ka cika mana hidam. Ko da ba zai zuba ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, na gode ƙwarai da gaske Allah kuma.
Ah, wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Sai dai matsala kai bako ne a garin nan?
A ni dan gari ne mana.
Kai dan gari ne?
A cikake kuwa.
Sallah ta Allah a yi layya a yanka duk ba ku nemi jini ba, ga abbatuwa can ku je jini in bokiti bokiti in tanka tanka ne, saboda ku mahaukata ne sai a ɗauki jini ta cikin tarka. Waye zan ba jini cikin tarka? Ban san baka da hankali ba.
Kuma yanzu malam ya zuba kare jinin mutum jinin a zuba mutum jinin dabba.
Ba ma na kankare ba, idan a nemi na kunkuru mana.
A zuba mutum jinin dabba.
Aha.
Yanzu ka taba ganin bakule ma ya zuba kansa jinin kare?
To ai dabbobin kuka koma. In ba dabba ka zama ba, ta ya za a ɗauki jinin mutum galan guda a ƙara wani? Shi wancan ya rayu kai ka mutu. Waye ba san jin daɗi?
To me ka mutu? Me ka mutu?
A'a.
Wani abu ne?
A'a. A ji a nemi na dabba.
Yanzu an ce ma dan Allah burma kanka wuka ma ba za ka burma kanka ba.
Ta yaya zan burma kai na wuƙa? Idan ka mutu ka buga ma kanka ka kashe kanka me ka mutu?
To rahama ta kamsala ce, rahama ba ta Allah ba ce?
Kafiri. Kai kace ba da rahamar?
Allah ne.
To Allah ya ce ka kashe kanka?
Jinin.
A to ai ya wuce jinin.
Kai yanzu ruwan jini kake?
Abinci ma ake rawa sa bare jini? Sai da ka jo kanshi a makwabta dan rainin hankali.
Amma na daina da imaninka.
Wa?
Kai.
Ai babban imanin dan imani yanzu na dan adam ka jarraba shi da kuɗi ka gani.
Da Allah ko na mata.
Ai babban imani yanzu kuɗi.
Dan Allah ko na matarka ne da Allah ka dan samu mana.
Ba kowa ne zai kuɗi ya bari ba. Kai idan na ganka ƙofar gida yana ma ihun ɓarawo. In na ƙara ganin ka a nan layi ihun ɓarawo zan ma. Ai ma mugun duka a nan garin. Ko baka je ba? Bai ma kamata in barka ba.
Jinin.
Daga nan ina kai? Daga nan ka fito ko? To ina.
Ba ruwanka da inda zan yi tunda ka hana.
Kai nan. Zan ma ihu ba.
Nan zan yi.
Bara! Idan baka tafi ma ihun ɓarawo.
Amma gaskiya baka da imani tunda ka hana jinin ka.
Bara!
Sai ka.
Ye!
Dan fuske ne kai mai eba abin nan ɗin mutane. Ha! Dan shafi mulera. Suna nan.